Tambaya na gaba cewa yake, malam, don Allah ya zan yi in daina munanan mafarkai?
Farko dai shi mummunan mafarki daga shaiɗan ne, ba daga gurin Ubangiji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce mafarki gida uku ne. Hadisi na cikin Sunan Abi Dauda. Akwai hadisin nafs, shine abin da wato ke bujurowa daga cikin zuciya. Kai ne Malam Usman, kana neman aure, kawai sai ka ganka a mafarki gashi ka yi aure har ka tare da amaryar. Wannan akwai wani fasara da za a masa? Ba wani fasara. Kawai abin da ranka yake yawan tunawa ne sai ya bujuro maka a mafarkinka.
Haka ne.
Sannan na biyu akwai adghas ahlam, shirme da shirbici da rudani da hauka da kwamacala irin ta shedan da ke watsa maka a mafarkinka. Shine ka ganka ka shiga wuta, ka ganka ka tashi sama, ka ganka ka shiga ramin kuregi, ka ganka ka yi wani abun da baya iya yiwuwa a rayuwar yau da kullum.
Haka ne. Hankalce.
Ba mu saba ganin wannan abun ba. Kamar gan kana tafiya upside down, ko ka ganka ka goyi doki, ka ga wannan adghasu ahlam ne. Kuma wani abin takaici, mutane sun fi damuwa da neman fassaran irin waɗannan Kwamacalan.
waɗannan abubuwa.
To kuma kamata ya in ga irin wannan kwamacalan ko ta kansu karkabi, illa iyaka kawai sai ka ƙoƙarin tightening wato tsare-tsarenka yanda ba zai hana shaidan ya ƙara bujiro maka.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursi in zai kwanta, Allah zai turo a mai bashi kariya, mala'ika, har zuwa gari ya waye.
Haka ne.
Kaga ba za a bayar da dama wa shaidan ya iya masa wasa da hankali ba.
Gaskiya.
To amma wani kuma gashi zai karanta Ayatul Kursiyin, amma ko ba zai daina ganin wannan abu ba.
Haka ne.
Matsalar gida biyu ce. Zai iya yiwa matsalar daga gare shi ne, wanda kawai an ce yayi amma bai yi believing cewa abun Haka da gaske za a bashi kariyan ba.
cewa abun zai ba shi kariya.
Ya bai believing cewa a'a, lalle yau ba zai gani ba. Kawai dai ya ce kai da labar dai bi mai ba mu gani.
Jarraba.
Kaga ba a ruwan Allah subhanahu wataala. Idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu wa antum muqinina bil ijabati. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi kuna da tabbacin cewa Zai amsa muku.
Zai amsa. Allahu.
Wa'lamu anna Allah ta'ala la yastajibu du'a qalbi rajulin ghafilin lahin.
Allahu.
Ku sani cewa Allah baya amsa addu'ar mutumin da yake mai marafkani, yana yi kawai ko a jikinsa, kai dai yana yi saboda ana yi ne, kuma ko mai wasa.
Gaskiya ne.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya amsa addu'an da bawan da ke cewa ya Allah, ni nayi, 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 amma har yanzu ba a amsa min ba.
Bukata ba ta biya ba.
Imani. Na biyu, shin kayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi, ko ka gwamutsa da bidiyoyi? Wani za ka ga zai karanta Ayatul Kursi, amma sai ya karanta wasu ya latifu ya waye da wani ya bashi haka kawai, abin da bai da gindin zama la a Alqur'ani wala a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wani malami ne ya bashi bara ko ya bashi laƙani. Dan uwana, ka sani babu wani malamin da ya isa ya baka bara ko ya baka laƙani yayi aiki, sai dai kawai in ya yi amfani da shaidaninka ya tuna maka wannan abun, amma dai ya aiki sai in yana da gindin zama a Qur'ani ko sunnar manzon Allah. Komai girman malami baya iya ƙari ko ya rage kan abin da ke shari'a. Sannan da ya tashi karatun Ayatul Kursiyu, ya karanta da dai. Muna yawan cewa yan uwa cewa duk zikirin da kake yi, yi ƙoƙari ka san fassarar wannan zikirin, Domin idan kana yin sa ya karanta shi daidai, kuma kana hakaito abin da kake faɗa tare da imani da shi da jinsa a jikinka, zai maka tasiri sama da wanda kawai ke karanta a fatar baki, shi bai ma san balu da daraja na abin da yake karanta ba.
Zikirin. Astaghfirullah.
Shin daga ka tashi karanta Ayatul Kursiyu, ka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm? Shin da yace ayan Alqur'ani, me zai hana ka ta karkare ka karanta?
Gaskiya ne.
Wani zai ga ya la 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 la, wannan ko kula ka ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kana cewa Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine Wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, alhayyu, wanda yana raye. Ka jiyo wayar alqayyum, wanda yake tsayayye akan ku, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, babu wani gyangyaɗi ko abin da ko barci da ke iya ɗaukan Allah. Irin waɗannan abin kana hakaito a zuciyarka tare da imani da shi, kuma karanta a haka, Malam Usman, shine zai maka tasiri.
Insha Allah.
Amma kawai ka karanta kamar a fatar baki, wannan bai cika yi wa mutum tasiri kamar a ce yana jin wannan abu ba. So kaga wannan zai iya yi wa matsalar asali ne ta karatun daga gare ka ne, tun da baka yi daidai ba, to kada ka yi tsammanin ka ga daidai.
Ba, Wannan abin zai buƙata.
Ban fata ban fa amsa tambayar mana ga kana ta halarata. Yawa. So abu na ƙarshe shine a ru'yar saliha, mutum ya ringa ganin mafarki mai kyau.
Na'am. Haka ne.
Ka ga mafarki yanzu, Malam Usman, kana sallah, mafarki ne mai kyau. Ka ganka ka je zumunci, mafarki ne mai kyau. Ka ganka a shago kana kasuwancinka cikin aminci, mafarki ne mai kyau. Irin wannan shi ake fassarawa. To amma mutane sun fi damuwa da su je ana musu fassaran Fulani. Ya zo ya ce eh, ya gan shi akan raƙumi, aka ce masa mutuwa zai yi ko, sai ya ce sai na ɗan zuba. Kaga irin wannan shiri da walwala. Saboda haka ina gani zance akan mafarkin nan ya kamata wata gaba mu sake dawowa da shi, amma dai.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.